Godiya ta ƙara tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, wanda yake da cikakken mulki da cikakken iko, wanda ya ƙaddara muna halarto wannan majalisi na Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a daidai wannan lokaci, a daidai wannan rana, ranar Litinin, bayan sallar isha, bayan sallar magariba, a wannan anguwa ta Cité Député San Metar da ke nan babban birnin Yamai. Yau muna 26 ga wata na Rabi'un Thani, hijirar manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1444, wanda ya dace 21 ga wata na 11, 2022, domin ci gaba da darasinmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin, wanda wannan yau shine darasinmu na 57 daga cikin jeren girar karatun da muka gabatar cikin wannan littafi mai ɗumbin alkhairi. Muna roƙon Allah shi muna gamdakatar kuma shi ba mu iko da fahimtar hadisan da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yake mana da kuma karantarwarsa da kuma ƙoƙari wajen aiki da abin da muke faɗa a cikin wannan littafi mai ɗumbin alkhairi. Idan yan uwa ba su manta ba, muna karatu cikin babun fil mujahada, wanda yau da ikon Allah da ya dasa za mu tashi hadisi na 16, hadisi na 16. Bayan sati da ya gabata mun tike akan hadisi na 15, wanda yau za mu tashi as-sadis ashara. Tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم. السادس عشر: عن أبي مسعود عقبة بن عامر الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: لما نزلت آية الصدقة كنا نحامل على ظهورنا، فجاء رجل فتصدق بشيء كثير فقالوا: مراء. وجاء رجل آخر فتصدق بصاع فقالوا: إن الله غني عن صاع هذا. فنزلت: الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم. متفق عليه. هذا لفظ البخاري. ونحامل بضم النون وبالحاء المهملة، أي يحمل أحدنا على ظهره بالعجرة ويتصدق بها.
Jayyid. Malam yake cewa as-sadisu ashar, hadisi na 16, hadisi ne daga an Abi Mas'udin Uqbata ibn Amrin al-Ansari al-Badri radiyallahu an. Hadisi daga Abi Mas'ud, sunansa Uqbata ibn Amr al-Ansari, kenan mutunan Madina ne, al-Badri kuma wanda ya halarci yaƙin Badar, ya halarci yaƙin Badar. Wannan laƙabin, idan aka ce mutum albadari, bi ma'ana yana da wani gala, yana da wata garad da wata kambu da addinin Musulunci basa ko da ya samu cikin addini. Wannan babbar daraja ce. Wani zai ga an ce al'ansari kuma a ce albadari, wannan dukkan shi waɗannan ababen guda biyu dukkan su wata ɗaukaka ce da izza da kuma abinda kowane sahabi yake tinƙafo da shi. Idan ba kuma ba, mun karanta hadisi na baya, hadisin da muka gabatar na Anas dan Malik, da ya bamu tarihi da labari da hakaito muna abin da ya faru da ammin shi, kanan babansa ko a ce wan baban shi, alƙawalin da ya manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa idan Allah ya kai shi wani yaƙi da za a shi nan gaba, za a ga irin ƙoƙari da himma da mujahadar da zai yi cikin wannan yaƙi, saboda bai samu halartar yaƙin Badar ba. To shi yasa za ku ganin duk sahabin da bai je Badar ba yana nuna baƙin cikinsa, yana nuna damuwarsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daga cikin falalar da ke cikin wannan yaƙin, Annabi yake cewa duk wanda ya je yaƙin Badar, Allah ya gafarta masa. Kuma sannan Allah ya dibi zukatan waɗanda suka je yaƙin Badar da kamar su aikata abin da suka so.
Su aikata duk abin da suka so, duk zunubin da za su aikatawa cikin rayuwarsu ba zai kai girman ladar da suka samu ba cikin yaƙin Badar da suka samu ta. Allah ya dibi zukatansu, ya tabbatar musu da shiga gidan aljanna. Shi yasa aka samo ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani da yake da rauni, Allah ya jarabce shi da shan giya. Ya sha giya, a zo a bulale shi, a mai bulala, kuma ya sake komawa. Daga cikin sahabban Annabi sai wani ya zage shi, yake cewa tir da wani, yana aikata abin da Allah bai so kuma ana mishi haddi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku daina la'antarsa, saboda shi na son Allah kuma yana son manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma ya halarci yaƙin Badar. To wannan da kake gani ana sa albadari wata gala ce daga cikin galoli da kowane sahabi, ba ma sahabbai ba, kowane musulmi yana buƙatar ya samu wannan gala. Sai dai ta cancanta ne ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, su da suka yi zamani da shi. Da an ce sahabi ya halarci yaƙin Badar, to shi na da wata daraja koma bayan dukkanin wani sahabi da bai shi yaƙin Badar ba. To wannan kambu ne, wata garad ce, kamar daga cikin sozawa a ce ma mutum general, wani general ne. Ka san in soja ya zo, in ana so a kambama shi, a nuna isassa, a nuna cewa wane ne da matsayinsa, sai a ce general kaza. Kaga wannan an nuna girman shi, ka gani ko? To wannan gana ce da wata garad da duk sahabin da ya je yaƙin Badar yake ƙoƙari a ba da wannan labarin cewa wane ai albadari ne, wane ya halarci yaƙin Badar. To wannan sahabi Mas'ud, Abi Mas'ud, Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr, ya halarci yaƙin Badar kuma mutumin Madina ne, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Qala, yake cewa lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da aka sabkar da aya da ke bayani akan sadaka. Malumai sun yi maganganu wace aya ce wadda aka sabkar wadda take magana akan sadaka. Wasu ke cewa a cikin suratul Tauba, inda Allah ke cewa innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. To wannan sahabi bai ayyana muna ba, bai ba mu labarin ba wace sura ce ko wace aya ce aka sabkar wadda take magana kan sadaka, illa maganganu ne da malumai suka dudduba, suke ƙoƙarin ƙara ma juna ilimi dangance da wace aya ce. Yake cewa lamma nazalat ayatu sadaqa, lokacin da aka sabkar da ayat sadaqa, kunna nuhamilu, mun kasance muna yin dako, ala zuhurina, saman bayanmu. Sun kasance suna yin dako, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna yin dako. Me yake nufi a nan? An sabkar da cewa a yi sadaka, a ciyar, a taimaka ma addini, a yi ƙoƙari wajen jihadi da dukiya. To waɗanda ba su da dukiyan nan, waɗanda ba su da abin da za su badawa, ba shiru ba suke yi ko su ce da wane da wane da wane su suke da. A'a, su ma ƙoƙarin su suke yi su yi mujahada, abin da ya sauƙaƙa gare su ko abin da za su je su nemo domin su ma su ga sun ba da wannan sadakar. Shi na yake cewa kunna nuhamilu ala zuhurina, mun kasance muna yin dako ga bayanmu, ba wai dan su samo kuɗin da za su kawo gidajensu ba, la, ba dan su samo kuɗin da za su biya buƙatar su ba, la, kuɗin da za su kawo su ma su ga sun yi sadaka. Kadiba irin ƙoƙarin sahaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa faja'a rajulun, sai wani namiji ya zo, fatasaddaqa bi kathirin, sai ya zo ya yi sadaka da abu mai yawa. Faja'a rajulun fatasaddaqa bi shay'in, wani namiji zai zo ya yi sadaka da wani abu kathirin, abin da yake mai yawa ne. Faƙalu, akwai munafukai gehi, akwai munafukai gehi. Qalu, sai munafukai su ce mura'in, wani ɗan riya ne. Ya za a ce ana neman taimako ka ɗauko miliyon kaza ka ba da? Ya za a ce ana neman taimako ka ɗauko dukiyarka kasa biyu, wani ma shi kwashi ke dukiyarsa gaba ɗaya ya ba da? To sai munafukai su ce mura'in, wani ɗan riya ne. Dan a ce babu mai kyauta, dan a ce babu mai yin sadaka, dan a ce babu mai taimakon addini kamar sa. Waja a rajulun, ba su tsaya nan ba, idan wani ya zo akhar, wani na daban ya zo shi kuma, fata saddaka bisa'in, sai shi da saka da sa'i guda, ya kawo sa'i Abin da ke gare shi, abin da ya mallaka, fatasaddaqa, dan shi sadaka da shi. Faqalu, sai waɗannan munafukai su ce, inna Allaha laganiyun an sa'in. Talakawan daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su kame hannu su ce, to tunda wane ya kawo, mu bari mu yi shirin mu tunda ba mu da. A'a, aljanna waɗancan ke nema, ni ma aljanna nake nema, ni ma zan ba da tawa gudunmuwa. Allah ba ruwansa da abin da wane ya ba da shi amfani ka, a'a, kai nakan shi zai amfane ka. To ai wannan shine wa hadha huwa alwajibu ala kulli mu'minin. Wannan wajibi ne ga kowane mai imani. A duk lokacin da Allah ya ce kaza, mu yi ƙoƙari mu ga mu ma mun ba da tamu gudunmuwa cikin aikin Allah. Wannan shine abin da zai tsiratar da kai, kuma wannan shine abin da zai kuɓutar da al'umman mu. Amma idan aka ce ana neman taimako, kowa sai shi duba ina Alhaji wani, wane ne ya zo da wacan mota, ina wani, ina wani. To kaga wannan duk sai shi mai da al'ummar mu baya. Kullum ina sha bamu misali irin abubuwan da masu kishin addini yadda suke ƙoƙari cikin yunkuri wajen aikata ayyukan alkhairi ta kowace fanni, kan shawarwarinsu, kan dukiyoyinsu, da dukkan wani fanni da za su iya yi, za ka iske za su yi ƙoƙari don su gabatar da ayyukansu na alkhairi, domin mi? Neman aljanna ne suke yi. Amma muka iske galibi galibi wannan abin ya yi ma al'umma mu kanta. Galibi za ka iske komi sai al'umma sun zo, sai an jira Larabawa. Larabawa shi yasa ko wani aka samu mai kishin addini yayi wani abu, sai a ce Larabawa ne sun kai, saboda dama an dogara ga Larabawan. Allah shi kare mu. To shine Allah yake labarin waɗannan munafukai. Kuma kada ka ji tsoron wani munafiki da duk zai yi ma wani izgili ko wasu ababe da zai hana ka gudanar da aikin alkhairi. Kai abin da ake so, ka sa ikhlasi wajen gabatar da aikin alkhairi a duk lokacin da zaka yi alkhairi. Tunda kaga su waɗannan munafukai, in kayi da yawa baka kuɓuta ba, masu badawa da yawa sai su ce musu mi? Mura'in, yan riya ne. To da sun tsaya ma nan, a'a, yanzu wanda zai kawo kaɗan kuma sai a ce mi za a yi da wannan abu da ka kawo? To shi yasa duk lokacin da zaka gabatar da aiki alkhairi, kakka ji shakkan munafiki. Kuma duk abin da an ka faɗa ma cikin addini, ka yi ƙoƙari ka dage, in dan Allah kake yi, ka jimire. La yakhafuna lawmata la'im. Duk wani mai zargin ka, kakka ji tsoronsa, ko wani wanda zai ma kazafi. Domin duk wanda yake aiki alkhairi sai ya haɗu da mi? Sai ya haɗu da masharranta, sai ya haɗu da munafukai, sai ya haɗu da waɗanda ba sa son addinin Musulunci ya ci gaba. To kaga zargin mai zargi ba zai sa ka daina aikin alkhairi ba. Shi yasa malumai suke cewa ana gane mutumin da ke aikin Allah da tsabtataccen zuciya, wanda ke yin aiki da ikhlasi, suke cewa ana gane shi da dalilai guda biyu zuwa uku. Na farko shine in yana aikin alkhairi, idan aka yabe shi sai ya ci gaba da yi. Mere kenan? Aka yabe shi ya ci gaba da yi. Amma in an ka soke shi, ko an ka ci mutuncin shi, ko an ka zarge shi, sai ya daina. To wannan ake gane cewa lalle wani ga alamar aikin da yake cikin addini akwai alamar tambaya ciki. Shi mai yi dan Allah, ko an zarge shi, ko an yi mai kasahi, ko an yi mai sharri, to ba zai daina aikin alkhairi ba, ba zai daina ba. Za ka ci gaba da yi har illa masha Allahu, saboda kaiwa kake neman yardarsa? Allah maɗaukakin sarki. To shi yasa Allah yake ce mana alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina, waɗanda ke aibata masu yin sadakar tatawwu'i daga cikin masu imani, fi sadaqati, a cikin sadakar da suke badawa. Wallazina la yajiduna, su ne waɗanda ba su samu komi ba, illa juhudahum, face sai ƙoƙari. Abinda ake nufi da aljuhud shine bi ma'ana adamul ma'rifa, ko mu ce mishi at-tafa wal istita'a. Mutum yayi ƙoƙari da himma wajen abin da yake iya badawa cikin aikin addini ya kawo shi, shi ake kira ni aljuhud kenan, al-istita'a. To suna ba da daidai abin da suke da iko su bayar a cikin wannan aiki. Allah ya ce fa yaskharuna minhum, munafikai sai suna musu izgili. Allah ya ce sakhirallahu minhum, Allah zai mayar da izgilin su zuwa gare su ranar tashin kiyama, su ma za su yi musu izgili. Allah sai ya ce kuma bancin haka, walahum azabun alim, suna da azaba Mai tsanani, azaba mai raɗaɗi. As-sabi'u ashara.
السابع عشر، عن سعيد بن عبد العزيز عن ربيعة بن يزيد عن أبي إدريس الخولاني عن أبي ذر جندب بن جنادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن الله تبارك وتعالى أنه قال: يا عبادي، إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي، كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. يا عبادي، كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي، كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. يا عبادي، إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا.
نعم.
يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر. يا عبادي، إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها، فمن وجد خيرا فليحمد الله، ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. قال سعيد: كان أبو إدريس إذا حدث بهذا الحديث جثى على ركبتيه. رواه مسلم. وروينا عن الإمام أحمد
وروينا.
وروينا عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله قال: ليس لأهل الشام حديث أشرف من هذا الحديث.
Jayyid. Hadisi na 17 daga cikin wannan babi, kuma shine hadisi na ƙarshe wanda malam ya fitar da mu a cikin wannan babi na mujahada. An Abi Sa'id Abdulaziz. Wannan hadisi ya zo daga Abu Sa'id, shine Abdulaziz. An Abi Rabi'at ibn Zaid, shi kuma ya karbo daga Rabi'a dan Zaid. An Abi Idris al-Khawlani, shi kuma ya karbo wannan hadisi daga Abu Idris al-Khawlani. An Abi Dharri, daga Abi Dharr Jundub bin Junadata, Jund dan Junada, radiyallahu anhu, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya jiyo wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fima yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala, shi kuma Annabi daga abin da yake rawaitowa daga Allah madaukakin sarki. Annahu qala, Allah yana cewa. Wannan shine hadisin da malamai hadisi ke kira hadisul qudusi. Bancin hadisul qudusi akwai wani suna da malaman hadisi ke masa. Wa zai faɗa mana sunan da malaman hadisi ke yi bancin hadisul qudusi? Daga cikin masu da ku nake. Bancin hadisul qudusi wani suna ake ma hadisi wanda ya kasance irin wannan? An soke kai kaka. Za mu ba da assignment kenan, za mu ba da devoir ko a samo muna sunaye. Na'am. Eh, hadisul auliya. Ah, hadisul auliya mun wuce ke shi. Inda an ga samu ina da kyauta da zan ba da yanzu ta littahi. Na'am. Eh, Mutawwidin. A eh, na'am, akwai yara. Za mu ba da sati mai zuwa insha Allah mu ga za a kama da shi, amma in ya kai sati guda, na'am. Eh, Ar-Rabbani, Ar-Rabbani, jayyid, ana kiran shi hadisin Rabbani. Barakallahu fik, ya yi ƙoƙari. Akwai sunaye da malaman hadisi ke kiran hadisul qudusi da shi, wannan sunan yana ciki. Shine anil nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fi ma yarwi anillahi tabaraka wa ta'ala, daga cikin abin da annabi rawaitowa daga wurin Allah. Kenan wannan magana ce ta Allah kai tsaye. Annahu qala, Allah yana cewa, ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, lalle ni na haranta wa kaina zalunci. Allah yake cewa lalle Allah maɗaukakin sarki ya haramta ma kansa zalunci. Sai Allah yake cewa waja'altuhu bainakum muharraman, kuma na sanya shi tsakankanin waku waku haramun ne. Don haka fala tazalamu, kada ku zalunci juna, kada ku yi zalunci. Kadiba Allah maɗaukakin sarki, ba a isa a cilasta Allah ba da cewa kaza, amma Allah yakan ɗora ma kansa abin da ya so. To daga cikin abin da Allah ya haramtar ma kansa shi shine zalunci. Ai Allah na ba mu labari cewa inna Allah la yuzlimu misqala dharra, Allah baya zalunci daidai da misqala dharra, daidai da gwargwadon komayya, abin da da wahala idanu su gansa shi ake ce ma zarra, abin da yake da ƙasa, to Allah ba zai zalunci akan hakan ba. To da Allah ya haramta ma kansa yin zalunci, Allah sai ya ce waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi wa ku wa ku, ku ɗiyan adam, haramun ne kuma, don haka fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Zalunci ya kasu zalunci kashi biyu. Akwai zalunci mutum na iya zaluntar kansa, ka zalunci kanka. Yaya mutum zai iya zalunci kansa? Shine ka ki aikata wani abu na wajibi da Allah ya ɗora ma. Allah ya ɗora ma yin sallah, sai ka ƙi, ka zalunci wa? Ka zalunci kanka. Allah ya ɗora ma biyayya ga mahaifa, ka ƙi musu biyayya, ka zalunci kanka. Allah ya ɗora ma sada zumunci, ka ƙi sada zumunci, ka yi ne, ka zalunci kanka. To akwai nau'in zalunci mutum na iya zaluntar kansa. To kada ka zalunci kanka ya kai dan uwa. Sannan akwai zalunci na biyu, shine zalunci tsakaninka da dan uwanka ko tsakaninka da dan adam, shi ma ka zalunce shi ta siga guda uku. Siga guda uku ne zalunci ke fitowa. Na farko, ta jini, ka zalunci dan uwanka ta zubar da jininsa ba tare da haƙƙi ba, ko bugu ko suka, duk wani nau'i da za ka zaluntarsa ka zubar masa da jini, to wannan ana kiran shi mai zalunci. Na biyu, zalunci ta hanyar dukiya, ka zalunce shi ta hanyar cin dukiyarsa, ko ta dabara ko ta tilas. Menene ta dabara? Ka zo masa da wasu bayanai na cuta, na lallabi, shi da kansa zai ɗoka ya baka. Ka zalunce shi ta wace hanya? Ta hanyar dabara. Ko ta tilas, ka tilasta shi sai ya baka kaza, ko ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar hoshi da makami, ko ta hanyar mi, ko ta hanyar sata. Na ƙarshe kuma akan mutumci, ka zalunce shi ta mutumcinsa, ka ci mutumcin shi ba tare da haƙƙi ba. Dukkan waɗannan nau'i ne na mi? Nau'i ne na zalunci. To dukkan waɗannan nau'uka na zalunci haramun ne, Allah Maɗaukakin sarki ya haramta su. Cin mutumci ta yadda za ka zalunci mutum ta cin mutumcinsa, ta yi masa ƙazahi, ko ta cin namansa, ko ta yi masa ƙarya, ko ta cin amanarsa, duka wannan yana ƙarƙashin mi? Yana ƙarƙashin cin mutumci ba tare da haƙƙi ba. To dukkan waɗannan ababe Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma Allah ya haramtar da wannan.
Musamman kuma babu abin da yake faruwa musamman cikin al'umman mu yanzu kamar irin wannan zalunci ta cin mutumci, ko ta yin ƙazahi, ko ta yin sharri kan 'yan kasuwa, kan ma'aikata, hatta kan malamai, hatta kan malamai. Babu wanda ya kuɓuta daga cikin wannan cin mutuncin mutum ta hanyar zalunci sai illa wanda Allah madaukakin sarki ya kiyaye shi ko Allah ya kare shi. Za ka samu hatta malaman da ke da'awa fa, hatta malaman da ke kira zuwa ga sunna, kamar waɗanda ba sa ma manhaji na sunna, yan bid'a ko waɗanda suke manhaji wanda yake manhaji ne wanda bai da kyawu, za ka iske hatta waɗanda ke kiran su kansu masu manhaji na salaf, za ka iske suna zaluntar junansu ba tare da haƙƙi ba, ko ta hanyar hasada, ko ta hanyar ƙiyayya, ko ta hanyar ƙin jini. Kaji malami ya kinkima ƙarya ya dangana ma wani malami dan uwansa, kaji malami ya kinkino sharri ya dangana ma wani malami, kaji malami ya gingino ƙarya da ƙazafi ya ɗora ma wani malami. In ba waɗanda aka yi ma wannan bayani ba suka yi bincike, su ma sai su afka cikin wannan ƙazafi da ƙarya da wannan malami ya yi, ya ɗora ma kansa. Shi yasa Allah yake ce muna, ya ayyuhal ladhina amanu, ko ya ayyuhan nas ijtanibu, ya ayyuhal ladhina amanu ne ko ya ku waɗanda kuka yi imani, ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism. Ku nisanci mafi aksarin zato, domin mafi aksarin zato galibin shi laifi ne, zunubi ne. Allah ce wala tajassasu, ku bar bibiyar junanku da aibin juna. Kana bin dan uwanka sai ka ga shi dan ka yada. Wannan ya saba ma addinin musulunci. Ina bibiyar wane, wane ina shike shiga da dare, wane me shike aikatawa, wane kaza da kaza. Wannan abubuwa ne wanda musulunci ya mana hani a kansa. An tadhunna bin nasi khaira, mu kyautata ma juna zato. To zaka iske yanzu galibi al'ummar mu wannan kazafi, musamman kuma malamai masu kiransu kansu ma ahlus sunna, zaka iske yanzu wannan ɗabi'a ta ajjarhu wa ta'dil, ka soki mutum, ka adalanta wani, ka ce wani mutumin ƙwarai ne, wani ka soke shi, kun ba tare da haƙƙi ba, ba tare da sanin binciken haƙiƙanin yaya wannan mutumin yake ba. Musamman kuma ɗaliban ilimi, malamai suke cewa bai halatta ga ɗalibin ilimi mai karatu, ɗalibin ilimi ya ɗauko ma kansa a jarhu wa ta'dil da ke tsakanin malamai. Waɗannan jarhu wa ta'dil aiki ne na manya-manyan malamai, su suke da dama, su suke da fasaha, su suke da ilimi na yin wannan aiki. Amma yanzu zaka iske galibi ɗalibai, musamman in ka shiga réseaux sociaux, zaka iske ɗalibi ba abun da ya sani cikin addinin musulunci, bai yi karatu ba ko yana nan saman karatu, amma zaka iske an kafa mai portable ko mutum ya kafa ma kanshi kamera. Yanzu wa yake suka? Malaman sunna yake suka, ya ce malam wane kaza ne, malam wane kaza ne, malam wane kaza ne, kuma wallahi bai san komi cikin addini ba. Shi ake ce ma an fara ƙari ba a dahu ba, da zahi da ɗebowa cikin baki. Kai da jin mutumin karatun da yake yi kana gane cewa yau ne ya fahimci abun ko yau ne ya karanta matsalar, amma zai zo ya yada cikin al'umma. Da jin karatunsa kana gane cewa bai nuna ba. Yaro yanzu ƙanana ƙananan yara ɗaliban ilimi waɗanda su mai da hankali wajen fahimtar addini, su mai da hankali wajen karatu, wajen har da hadisai, wajen har da sunnan manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, wajen karatu sanin ilimi. Amma zaka iske yaro wanda wani ma malami ne tun kahin a auri mamashi yake karantar da sunna, yake karantarwa, amma zaka iske yaro zai zo ya sa a ɗauke shi ta salula yana zagin wane, malam wane ba malamin ƙwarai ne ba, malam wane khawarij ne, malam wane kaza ne, kuma ba tare da dalili, ba tare da hujja ba. To yanzu galibi al'ummar da mutane al'umma mun ka samu kanmu ciki, to wannan abu ne wanda ya saba ma shari'a. Addinin mu na musulunci ya ba mu dama idan mutum ya yi kuskure ana gyara kuskuren da ya yi, mutum yana da rai ko ya bar duniya, ba tare da an ci mutuncin mutum ba. Addini ya karantar da mu dukkan wasu ladubba, illa aikata wannan aikin ne yake da wahala. Kowa so yake a ce shi ya ci kaza, kuma galibi za ka iska masu irin wannan suna yi ne saboda mi? Saboda ɗaukar suna.
Wani zai zo shi na la'antar malamai, shi ce wani tsinanne ne, wani mutumin kaza ne, wani dan bid'a ne, wani sakare ne, wani malami ba malamin Allah ba ne ba, dan dai al'umma su mai ca a mai da hankali gare shi. Yanzu ya samu mi? Ya samu ɗaukaka, ya samu suna. A ce ya hiddo ma kanshi suna, ko ai malam wani shi to mu tattauna, malam wani shi to mu yi munazara. Allah shi kare. To shi yasa ya ɗaya daga cikin zalunci kutsawa cikin mutuncin mutum, ko mutum na raye ne ko mutum na bai ya bar duniya. To wannan yana ɗaya daga cikin nau'i na zalunci. To shi yasa Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta ma kaina zalunci, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi tsakankaninku haramun ne, fala tazalamu, kada ku yi zalunci. Allah sai ya ce ya ibadi, ya ku bayuna, kullukum dallun, dukkaninku ci ne, illa man hadaituhu, face sai wanda ne shiryar. Dukkaninku batacci ne face sai wanda Allah ya shiryar. Me ake nuhi da nan dal? Shine malumai suke cewa nan bi ma'ana adamul ma'rifa. Abinda ake nuhi da dal nan, dukkan mu mun zamanto mun yi lokacin da ba mu san komai cikin addini ba, face sai wanda Allah ya sanar. Domin idan Allah ya shiryar da kai, Allah ya baka shirya. Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani abin aifa da za a aifar da shi, da za a aiho, face sai yana kan shirya, sai dai mahaifansa su sa ya zamanto ba Yahude ko su zamanto ba Nasari ko ba Majusi. To kaga waɗannan hadisai ba sa cin karo. Abin da ake nuhi nan da dal shine adamul ma'arifa. Mun yi zaman da cewa ba mu san komai cikin shari'ar musulunci ba. Sahaba Annabi ma sun yi zaman zama na jahiliya ba tare da sanin addini ba. To abin da ake nuhi, Allah yake cewa kullukum dallun, kan ku kun yi zamantowa a cikin jahilci, cikin bata, illa man hadaituhu, face sai wanda Allah ya shiryar. Fastahduni, Allah yake cewa ku nemi shiryata, ahadikum, in shiryar da ku. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum ja'i'un, dukkaninku ja'i'un, mayunwata ne, illa man at'amtuhu, face sai wanda na ciyar. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, ut'imukum, in ciyar da ku. Kaga wannan dukkan Allah na nuna mana girmansa da ɗaukakarsa. Allah shi ke yadda ya so. Kaga Allah sai ya ce muna mayunwata ne, mu mayunwata ne, mu nemi ciyarwa wurin Allah. Allah ce zai ciyar da mu. To kaga wannan shi ke nuna mana Allah shi ke ciyarwa. Ko da ka tai ka nemo kuɗi, ka nemo dukiya, kake ganin kai ke samo abinci, kake ɗauko buhuhuwan da kake kawo a cikin gidanka na abinci, to Allah shi ke bayarwa kuma shi ke sanyawa ka je ka samo. Wannan yana daga cikin mi al'akhsu bil asbab. Allah da ce shi ke ciyar da mu, bai ce mu zamna nan ba shi sabko muna abinci daga sama. A'a, wannan riko da sababi aiki ne in imani, mutum ya nemo, to sai ka kudurta cewa Allah shi ne mai bayarwa. To shi Allah yake cewa mu nemi ciyarwarsa, fastat'imuni, ku nemi ciyarwa ta, at'imukum. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin illa man kasaituhu, dukkaninku huntaye ne, dukkaninku huntaye kuke, a tsirara kuke, illa man kasaituhu, face sai wanda na tufatar. Fastaktuni, Allah ce ku nemi tufatarwa ta, sukum, in tufatar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili, lalle ku kuna yin zunubi, kuna yin laihi a cikin dare, wan nahari, a cikin wuni, wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni kuma ina gafarta zunubai gaba ɗayan su. Fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfiru lakum, in gafarta muku. Kaga Allah shine mai gafara, Allah shine mai jin kai. Allah san bayinsa na yin laihi, domin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana dukkanin dan adam masu yin laihi, dukkan dan adam mai yin laihi, dukkanin dan adam mai yin laihi ne. Amma sai Annabi yake cewa mafifici daga cikin bayin Allah masu yin laihi su ne waɗanda idan sun yi laihi sai su ƙoƙari su tuba, su gane cewa wannan abin da suke yi ba abin ƙwarai ba ne ba. Allah yake ce muna ya san, yana da masaniya da cewa muna aikata laifuka a cikin dare, haka kuma muna aikata laifuka a cikin wuni.
Kuma gashi Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. To sai Allah ya ce fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfiru lakum, zan gafarta muku. Allah yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu darri, ya ku bayina ba ku isa ku cutar da ni ba, ba ku isa ku cutar da ni ba, fatadurruni, balle ku ce za ku cutar da ni. Ba ku isa ku cuce ni ba, balle ku ce za ku cutar da ni, insha Allah. Walan tablughu naf'i, kuma ba ku isa ku amfane ni ba, fatan fa'uni, balle ku ce za ku amfane ni. Kaga Allah madaukakin sarki ba za mu iya cutar da shi ba, kuma ba za mu iya amfanar da Allah komai ba. Allah sai ki ce ya ku bayina, law anna awwalakum, da dai a ce tun daga na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zamanto kamar mafi bawa mafi jin tsoron Allah zuciyarku dukkanin bayi tun daga na farko har na ƙarshe, tun daga aljanu na farko har aljanin ƙarshe, su zamanto mutanen kirki guda, duk mu zamanto mafiya jin tsoron Allah, mafi tsananin jin tsoron Allah daga cikin bayan Allah, duk al'umma su koma haka. Allah ya ce ma za da zalika fi mulki shai'a, wannan ba zai ƙara mini komi cikin mulki na ba. Me yake so ya nuna mana Ubangiji shine in ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokinsa, wannan ba zai amfana da Allah komi ba. Wa zai amfana ma? Kai ne zai amfana ma, saboda ibadar gare ka za ta koma. Ayyukan da muke yi na da'a, sallah da muke yi, ƙiyamar laili da muke yi, karatu da muke yi, ga dukkanin ayyukan alkhairin da muke yi, wannan aikin ba zai amfana da Allah komai ba. Shi yasa Allah yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Allah da ya magana kan layya, ku yi layya, ku yi hadaya, Allah sai ya mana gori da cewa wannan abun da muke yankewa, naman ba Allah muke ba mai Allah ya ci, jinin da muke zubarwa ba Allah muke shan jini ba, a'a, Allah ce inna ma yanaluhu taqwa minkum. Abin da ke kai wurin Allah shine wanda ya fi jin tsoron Allah. In ka yanke dabba dan Allah, naman kai waza ka shigewa daki ka canye kayanka, ko ka taimaka ma wasu waɗanda ka so ka taimaka ma, kuma za su ji daɗi, kuma kai ma za ka ji daɗi. Amma Allah sai ce kamar shine kai yi ma. Allah zai ce ku taimaka ma addini, wani ne faɗan uwanka za ka ɗauka dukiya ka bashi, wasu wuri ne za ka zo ka ba da. Amma sai Allah ya ce, ha Allah yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wai wa zai ba Allah ramce? Ba kuɗi zaka kowa ka ce ga Allah na baka ramce ba, ran tashin kiyama ka biya ni. Wani dan uwanka ne zaka ɗauka kai ma alkhairi fa, shi ya ji daɗi kai ka ji daɗi. Makwabcinka ne zaka kyautata ma, amma sai Allah ya ce ramce ne, shi Allah sai ya sai abun, sai ce shi kabba ramce, kuma Allah shi zai biya. To duk ayyukan alkhairin da muke ba Allah ke amfanuwa da su ba, wa mu wa mu ne fa ke amfanuwa da wannan aikin. Amma Allah sai shi ma sakamako da mi da alkhairi. To shine Allah nan ke nuna mana cewa da za mu zamanto duk mutanen duniya da aljanu da mutane tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, mu zamanto mafifici daga cikin bayan Allah masu jin tsoron Allah. Allah ya ce mana ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai ƙara ma mulkin Allah komai ba. Allah ba zai amfani ba, ba zai shi bi ma'ana mulkinsa ya ƙaru ba saboda biyayya da muke yi zuwa gare sa. Kuma sai Allah ya nuna mana akasin haka, yake cewa ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, da dai tun daga na farkonku, wa akhirakum, da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da aljanunku da mutanenku, kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, da mutanen duniya tun daga na farko har na ƙarshe, da aljanu tun daga na farko har na ƙarshe, su zamanto mafifici, mafi lalacewa daga cikin bayan Allah waɗanda suka lalace, kowa shi koma malalaci, kowa shi koma shidani. Allah madaukakin sarki yake cewa ma na ƙasa zalika min mulki shai'a, wannan ba zai tauye komi daga cikin mulki na ba. Kaga mai yin shigantaka, mai yin abin da ya so, wannan kansa ne ya cuta. Dan ka lalace, Allah ba zai samu wata na ƙasa ba cikin mulkin shi, a ce dan baka yi istighfari ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa masu bautar Allah, ku bauta ma Allah, kanku ne kuke ma. Annabi yake cewa a sama, annabi yake cewa a sama ya ga mala'iku, yake cewa babu inda za ka aza yatsanka cikin sama face sai bisa wani mala'ika, kuma babu abin da suke illa sun yi sujada ga Allah.
Yake cewa akwai wani wuri tun daga aka ƙirƙiri duniya, tun daga Allah ya halicci sama, Allah ya ƙera wani ɗaki da mala'iku ke zuwa su sujada. Yake cewa tun da aka halicci duniya mala'iku ke shiga, guda ya shiga yi sujada. Yace sai duniya ta tashi mala'iku na shiga a wannan wuri suna sujada ga Allah madaukakin sarki. Allah yana da halittu masu ɗimbin yawa waɗanda ke bauta masa. Da haka kai bautar ka bata kai bakin komi ba. In ka bijire ma Allah, babu abin da zai cutar da Allah komi. Haka in ka bi Allah, ba abin da zai ƙara ma Allah komi cikin mulkinsa. Da haka wannan abin da muke yi kanmu ne yake amfanuwa. In ka bauta ma Allah ka ga alkhairi, in ka bijire kuma kanka ne zaka gani ran tashin kiyama. To shi yasa Allah madaukakin sarki ke cewa duk abin da muke aikatawa na sabon Allah, wannan ba zai isa ya tauye komi daga cikin ayyukan, daga cikin abin da ke wurin Allah madaukakin sarki ba. Allah ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da dai tun daga na farkon ku har zuwa na ƙarshen ku, wa insakum wa jinnakum, da mutanen ku da aljannun ku, qamu fi sa'idin wahidin, da za su taru akan wani bagire guda, su taru wani wuri guda, fasa'aluni, Allah ce sai su neme ni, su tambaye ni, fa'ataitu kulla wahid, fa'ataitu kulla insanin, da sai na ba kowane mutum mas'alatuhu, abinda ya tambaye ni, abinda ya roƙe ni. Allah ce ma na ƙasa zalika mimma indi, ba abinda ke ragewa daga wurina, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, face sai misalin a tsoma allura cikin teku, abinda wannan allura ta ɗebo, in za ta iya ɗebo wani abu, to ba zai kai wannan abin da za ku tambaya ba a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan na nuna mana faɗin abin da ke wurin Allah, faɗin girman Allah da kuma izzarsa. Duk duniya da za su taru wuri guda, kowa ya tambaya abin da yake so, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza. Allah ce zan ba kowane ɗan adam tun daga na farko har na ƙarshe abin da suka tambaye ni, kuma wannan ba zai rage komi abin da ke wurina ba. Sai Allah ya ba mu misali abin da zaka iya gane wani abu in kana da hankali, kamar misalin a tsoma allura cikin teku ne a hiddota. Mai hankali zai gane abin da Allah madaukakin sarki yake nufi. A tsoma allura cikin teku a hiddota. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa: ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya a'malukum ukhsiha lakum, sanadai ayyukan ku ne kawai nake tattara muku, nake kididdige muku ayyukan da kuke gabatarwa a nan duniya. Summa uwaffikum iyyaha, sannan in cika ma kowane abin da yayi. Kowane abin da yayi Allah zai cika masa shi. Allah sai ke cewa faman wajada khairan, wanda ya iske alkhairi, falyahmidillah, to sai ya gode ma Allah. In ka je gaban Allah ka iske aikin alkhairi mai yawa, to ka gode ma Allah, sai ka ce alhamdulillah. Allah sai ya ce wa man wajada ghaira zalika, wanda ya samu akasin haka, mafhumul muhalafa, wanda ya samu sharri, ya iska sharri ranar tashin kiyama, to Allah yake cewa fala yalumanna illa nafsahu, kada ya zargi kowa sai dai ya zargi kansa. In ka zo ranar tashin kiyama ka iska sakelanka cike da lada, cike da ayyukan alkhairi, to abin da ka gabatar ne Allah ya saka maka da abin da ka yi a nan duniya. Don haka sai ka gode ma Allah. Idan kuma ka zo ka iska sakelanka fiye da mayya-mayyan zunubai, ka ci amana, ka yi zalunci, ka yi ƙarya, ka yi ƙazafi, ka bijire ma Allah madaukakin sarki, to kada ka zargi kowa. Allah sai ke cewa fala yalumanna illa nafsa, kada ka zargi kowa sai dai ka zargi kanka. Saboda Allah ya ce mana faman ya'mal misqala dharratin khairan yara, duk wanda ya aikata aikin alkhairi komi ƙarancin sa, Allah ya ce zai gansa. Wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara, haka wanda ya aikata aikin sharri komi ƙarancin sa zai ganin sa gaban Allah ranar tashin kiyama. Kaga wannan shi ke nuna mana kamar da muke ta bayani, aljanna ta masu aiki ce, aljanna ta masu biyayya ga Allah ce, aljanna ba ta rago bace ba, sai mutum yayi mujahada. Shi yasa tun daga farkon wannan babi idan mun lura ana ta karantar da mu ƙoƙari da abin da sahabbai ke yi, ƙoƙari wajen samun wannan gida mai tsada, ƙoƙari wajen aikata ayyuka alkhairi domin ya dace mutum ya dace da wannan gida na aljanna. Abin da muke ta kwaɗayi, muke ta fata, kowa kace masa aljanna zai ce amin, Allah ya samu aljanna, sai a ce amin. Wannan fata ne, kowa na fatansa, amma dole sai mun tashi mun yi aiki, dole sai mun tashi mun yi biyayya. Shi yasa hadisin da muka karanta, hadisi na 10, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce mana lalle ita aljanna an kewaye ta, an sha makance ta ne da abin da rai galibi rai bai son haka. Ka tashi dare cikin dare kai ta kiyamar laili, rai bai son haka. A cuce ka ka yi haƙuri, rai bai son haka. A yi ma ƙazafi ka yafe, rai bai son haka. Ka ɗauki kuɗinka ka taimaka ma al'umma, rai bai son haka. Ka yi arwalla ka zo masallaci ka zamna, rai bai san haka. Ka yi zamna kana karatun Kur'ani ko ka zo majalisi na karatun Alkur'ani ko na karatun Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam, hadisansa, rai bai san haka. Mi rai ke so? A zamna fada a yi tashan shayi. Mi rai ke so? Waccan ta wuce a kalle ta. Mi rai ke so? Waccan mai mota ya wuce a ce barawo ne. Mi rai ke so? A ga masu kuɗi sun wuce a ce dukkanin su maciyata na barai. Mi rai ke so? Duk dan wasu ababe abin da rai ke so, zaka iske abin da ke kai mu wuta shine abin da rai ke so. Kowa zaka iske galibi abin da ranmu ke so shine kuma ke kai mutane wuta. To shi yasa aljanna dole sai mun dage mun yi mujahada, kamar da wannan babi yake ta karantar da mu cikin wajen wata 2, yana ta karantar da mu irin ayyukan alkhairi da irin ƙoƙarin abin da sahabbai suke aikatawa, dan wai mu ma mu aikata mu samu rahamar Allah madaukakin sarki kuma mu samu shiga gidan aljanna. Kullum abin da muke cewa, abin da ke galibi cikin al'umma, masu cewa aljanna ta mai rabo ce, tsoron Allah cikin zuciya shike. Zaka iske duk masu irin waɗin wannan magana, zaka iske mutane ne, zaka iske galibin su fasikai ne. Da kaji mutum ya ce ma imani cikin zuciya yake, wannan kalma ce wadda yake kalimatul haqq yuradu biha al-batil, kalma ce ta gaskiya, amma zaka iske mafi galibin masu waɗin wannan magana abin da suke fuɗi shine na ƙarya ce. Kamar mutum ne yayi aikin abin da asha, yayi aikin laihi, ya yi mai nasiha, ya ce ai tsoron Allah na ake gane tsoron Allah. Haka nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, Annabi sai nuni ƙirji, ya ce jin tsoron Allah nan yake cikin zuciya. Amma akwai abin da ke nuna haka, shine menene? Aiki. Aikin ka shi ke nuna lalle kana jin tsoron Allah. Da mun ga kana aikata sabon Allah sai mu ce wani bai jin tsoron Allah. Dalili menene? Aikin shi da yake yi. Da mun ga wani na ayyuka na jin tsoron Allah sai mu ce wani yana jin tsoron Allah. Dalilin mi? Saboda cikin zuciyarsa aikinsa shi ya bayyana abin da ke cikin zuciya. To Allah shi gafarta muna, kuma Allah ya ba mu ikon mujahada da ranmu domin samun dacewa da wannan gida na aljanna wanda yake da tsada. Allah shi gafarta muna. Mun zo ƙarshen wannan babi kuma daidai da lokaci yayi kenan, insha Allah nan za mu dakata. Sati mai zuwa za mu shiga cikin sabon babi. Abinda muka karanta cikin wannan babi Allah shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki shi gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.